Gaskiya da muhimmancinta da irin rawar da take takawa wajen mayar da bawa ya zanto salihin bawa, da irin umarni da Allah ya yi ko kwaɗaitarwa da manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi dangane da muhimmancin siffantuwa da gaskiya cikin maganganu da ayyuka. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: والصادقين والصادقات. وقال تعالى: فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. آية تفرقوا الله مدوكي: يا أيها الذين آمنوا، يا waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku tsare dokokin Allah, domin takawa shine fi'il ma'murat wa tarkul manhiyat, barin abin da aka ce ka bari, aiwatar da abin da aka ce ka aikata, wannan shine takawa. Ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah wajen yin abin da aka ce da hannuwa daga abin da aka hana. Wa kunu ma'as sadiqin, kuma ku kasance ma'as sadiqina, tare da masu gaskiya, ma'ana ku bi tafarki irin tafarkin masu gaskiya. Waɗansu suka ce masu gaskiya a nan gurin su ne al'anbiya, annabawan Allah, domin gaba ɗayansu kowanne mai gaskiya ne. Kuma sananne ne a wurin masu karatu cewa annabawa suna da siffofi guda huɗu wajibai, wanda kowane ba annabi yana da wannan sifa. Sifa ta farko gaskiya. Sifa ta biyu shine wato ainihin at-tabligh, isar da manzanci, ba ɗaya daga cikinsu da yake ɓoye abin da aka ce isa. An gane ku? Sifa ta uku shine amana. Sifa ta huɗu kuma wato shine al-fitana, kaifin hankali da wayo da basira. To cikin waɗannan wajibabbun siffofi akwai gaskiya, wanda kishiyarta shine ƙarya. Da Allah ce wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya, ma'ana ku kasance daga cikin annabawan Allah, ko ku bi tafarki irin nasu wajen yin gaskiya cikin maganganu da ayyuka. Waɗansu suka fassara as-sadiqina a nan gurin cewa su ne sahabban nan guda uku waɗanda muka karanta hadisin su mai tsawo cikin wannan babu, hadisin Ka'ab ibn Malik, shi da sauran guda biyun nan waɗanda ba su je yaƙin Tabuka ba, amma ƙarshe suka faɗawa annabi gaskiyar lamari, ba su yi masa ƙarya ba. Suka faɗi gaskiya cewa babu wani uzuri daga cikin uzurruka da shari'a ke karɓa wajen rashin tafiya yaki. A sun ki tafiya ne saboda rinjayen shaidan, saboda shaidan ya yi wasa da hankulansu. Kaga gaskiya suka faɗa. Daga ƙarshe Allah ya karɓi tubansu bayan an lallasa su, bayan an ɗan yi musu horo da ya dace da su. To tunda an karɓi tubansu sun zama wankakku, sai ake kiran sauran mummunai mu yi koyi da su wajen yin gaskiya. Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ce was-sadiqina was-sadiqati. Wannan cikin suratul Ahzab kenan, inda Allah ya jero siffofi guda 10 na mummunai maza da mata: innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat. A ciki akwai cewa was sadiqina da masu gaskiya maza, was sadiqati da masu gaskiya mata. To bayan an ci gaba da jera siffofin, ƙarshe sai Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya yi musu tanadi na gafara ta musamman da kuma lada mai girman gaske. Allah sa mu cikin su. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin suratul Muhammad ya ce: falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Falau sadaqullaha, da a ce sun gaskata Allah cikin abin da ya alkawali na lada ga waɗanda suka yi masa da'a, to lalle da wannan ya fi zama alheri a gare su. Amma rashin gaskata Allah ɗin sai ya jawo musu fushin Allah. Wannan ana magana ne da munafukai. Wannan kaɗan kenan daga cikin ayoyi waɗanda suke zaburar da mutane dangane da haƙuri da muhimmancinsa. Wa ammal ahadith, amma ta fuskar hadisai kuwa, fal awwalu, hadisin farko a wannan babi, an ibn Mas'ud radiyallahu an an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. متفق عليه. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rubuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ya ce: inna sidqa yahdi ila albirri, lalle gaskiya na jagorancin mutum zuwa ga ayyukan da'a. Domin idan an ce albirru shine dukkan wani aiki.
Ita gaskiya sababi ce da ke sa mutum ya zanto mai ayyukan da'a. Kaga kenan kishiyarta ita ce ƙarya, sai ta zanto sababi ne na ayyukan alfasha, kamar yadda bayani zai zo. Wa innal birra yahdi ila aljanna, su ko ayyuka na da'a ɗin nan su ne sababi na shiga aljanna, su ke jagorantar bawa zuwa ga shiga aljanna. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wato ba za ku taɓa samun albirra ba har sai kun ciyas daga cikin irin abin da kuke so. Wa innar rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allah siddiqa, lalle dan adam mutum la yasduqu, matakar zai riƙa yin gaskiya ba zai gushe ba yana gaskiya ɗin nan, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har sai an rubuta shi a wurin Allah cewa wani ya zama Siddiq, mai yawan gaskiya ke. Har sai an zartar, har sai an hukuntar, shine ma'anan an rubuta. Zartaswar Ubangiji da hukuntarwarsa cewa wane tun da dai mutum ne mai kirdadan gaskiya, mai yunkurin yin gaskiya cikin maganganunsa da ayyukansa, daga yau hukunci ya tabbata cewa wane ya zama mai gaskiya. Wa innal kadhiba yahdi ila fujur, ita ƙoƙari ya shiryaswa take, jagorancin mutum take yi zuwa ga alfujur, ayyuka na fajirci. Idan an ce alfujur, daga lafazin alfajar ne, alfajar kuma shine tsaga abu ko keta abu. Suka ce shi mai aikin barna an sa masa suna fajiri li'annahu yashuqqu sitra alladhi bainahu wa bain rabbih subhanahu wa ta'ala, domin kamar gyafto ko kyallan kunya da ke tsakaninsa da ubangijinsa sai keta shi, sai ake ce masa suna fajiri. Ma'ana mutumin da gaba ɗaya baya jin kunyar Allah, mutumin da yake aikata, yake zakke ma irin abin da Allah ya hana a zakke masa. To da haka ayyukan barna suna ake kiransa da suna alfujur. Wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, lalle ƙarya na jagorancin mutane zuwa ga ayyuka na barna, ayyuka na fajirci. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, lalle fajirci kuwa na jagorancin mutum zuwa ga shiga wuta, Allah tsare. Wa innar rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allah kadhaba, mutum ba zai gushe ba yana ƙarya cikin maganganunsa da ayyukansa, face har sai an hukuntar a wurin Allah cewa wani magareci. Abinda wannan hadisi ke nufi, siffofin nan guda biyu ƙoƙarin koyon su ake yi, ƙoƙarin jan su ake yi. Ma'ana bawa na gari za ka yana ƙoƙarin yi gaskiya, bandararren bawa kuma yana ƙoƙarin yi mai ƙarya. To kuma tun mutum na zama mai gaskiya ɗaya, goma ya ƙoƙarin ya kwatanta biyu, jibi uku, yana ƙoƙarin katantawa, yana kwatantawa, har sai ya zanto an tara gaskiyar yau da ta jiya da ta shekaran jiya da ta shekaran jiya wancan, idan aka haɗa sai ya zanto sunansa mai Siddiq. Haka mutum yana ganin ƙarya yana rinawa, ya guda ɗaya ce a wannan yini, ya yi ta, ya wuce, ya manta kuma jiya ya yi, shekaran jiya ya yi, kuma gobe yana nan zai jibi zai yi. Idan aka haɗa ƙaryar yau da ta jiya da ta shekaran jiya da ta shekaran jiya wancan suka taru, sai ya zanto sunansa mai kazzab, mai ƙarya. Ma'ana so ake ka yi ƙoƙarin nesantar ƙarya don kar a rubuta ka cikin maƙaryata, ka yi ƙoƙarin aiwatar da gaskiya don ka dace a rubuta ka cikin asiddiƙo da masu gaskiya. Kako masu gaskiya suna tare da annabawa. Wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Shi mai gaskiya shine da an ce Allah ya ce, annabi ya ce, baya da sauran wani inda inda, kawai ya yarda ya sallama. Shi yasa Abubakar ya fi kowa dacewa da wannan siffar a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ke ba da labarin wata rana wani makiyayi ya fita kiwo, yana kiwatar dabbobin ubangidansa. Sai kura ta kawo farmaki, ta ribci wata akuya ɗaya ko tunkiya ɗaya. Makiyayin nan ya bi kuran nan suka rinka artabu har sai da ya kwato akuyar kafin ta ci. Bayan ya ƙwace wannan akuya daga hannunta, annabi ce sai kurar ta waiwayo ta ce, in yau ka kare ta, wata rana idan aka kaɗa su ba ɗan kiwo, waye sai kare su? Sahabbai suka riƙe baki, kura da magana. Annabi ce sadaqtu ko kuma amantu ana wa Abubakar wa Umara, wa laysa sammata Abubakar wa Umara. Annabi ce na ba da gaskiya haka ta faru, Abubakar ma ya yarda, Umar ma ya yarda. Lokacin da Umar da Abubakar duk ba sa, saboda mai annabi yana da tabbacin da ya faɗa musu cewa labarin daga gare shi za su ce mai sadaqt.
Kai gaskiya. Annabi ke ba da shaida a kansu. Kaga da Umar da Abubakar kowanne wani ne kenan Siddiq, duk da cewa siffar ta fi gaskatuwa kan Abubakar sama da kan Umar. Wani ya fi wani, wani ya fi wani. To babban abin da ake so mutum ya koyi gaskiya, babban abin da ake so kuma ka nesanci ƙarya, ka danna dana ta kana yi a hankali a hankali sai ta zama siffa ta dindindin ita ƙarya din. Har kuma gaskiya kana ƙoƙarin yi yau a hankali a hankali sai ta zama siffa ta dindindin, a rubuta ka cewa a hukunta a wurin Allah a cikin rijistar Ubangiji cewa kai mai ne sunan ka Siddiq. Ashe wannan zabar suwa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim da sun rawaito shi. الثاني عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك، فإن الصدق طمأنينة والكذب ريبة. رواه الترمذي وقال حديث صحيح. حديث نبي أنكر daga Abu Muhammad, alkunyarsa kenan, shine Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Al-Hasan kenan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Fatima, da Hasan da dan uwansa Husaini. Manzon Allah ya ce huma sayyida shababi ahlil janna, su ne shugabannin samarin gidan aljanna a gobe kiyama. Yace hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na haddato daga bakin manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi. Wadanda cewa hafiztu, na kiyaye ko na haddace, ya nuna lokacin da annabi ya faɗi wannan hadisi yana yaro, amma kwakwalwarsa ta haddace abin da annabin ya faɗa, bai isar ba sai bayan ya girma. Wannan kuma dama ƙa'ida ta riwaya kenan. Yaro ƙarami ɗan shekara 7 ya halatta a je da shi majalisin ilimi ya ji hadisan annabi, ya ji ayoyin alqur'ani mai girma. Amma yaushe ne in ya ba da hadisi za a karɓa? Sai bayan balagarsa. Amma in yana yaro ɗan ƙarami ya ba da hadisi, sai a ce wannan ba za a amince ba, kila yarinta ce ta shiga ciki, ya je ya faɗa ko ya wa annabi ƙarya, da haka ba za mu karɓi ruwayarsa ba. Bayan ya girma ya zama baligi, in ya ce na taɓa haddacewa tun ina yaro annabi ya ce, sai mu karɓi hadisinsa. Dan saboda lokacin karɓar hadisi, lokacin haddato hadisin ya sha bamban da lokacin isar da shi. Kun gane da kyau? Kamar haka ne kafiri idan ya ji hadisi daga bakin annabi yana cikin kafirinsa, ya je ya haddace, ya zo ce mana annabi ya ce kaza, ba za mu gaskata ba. Amma bayan ya musulunta ya ce ai tun shekara ta kaza annabi ya taɓa cewa kaza, lokacin ma ban riga na musulunta ba, sai mu karɓi hadisinsa tunda yanzu ya riga ya musulunta. Lokacin karɓa da lokacin bayarwa ya sha bamban da juna, da haka ake karɓa. Hassan yake cewa hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na haddace na kiyaye daga bakin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Manzon Allah ce da'a ma yuribuka ila ma la yuribuk, ƙyale abin da ke sa maka kokonto zuwa abin da baya sa maka kokonto. Duk abin da kake kokwanton yin sa gaban mutane kar su zarga ko su ki zargin ka, galibi wannan abu za ka samu cewa abu ne wanda ya ƙunshi rashin gaskiya. Amma abin da baka kokwanton aiwatar da shi gaban mutane, galibi baka jin tsoron zargin su, to wannan abu tabbas zai zama gaskiya. To sai dai a nan waɗanne irin mutane ake nufi? Ba wai mutanen kowane gari ba, ba mutanen kowane birni ba, mutanen da suke cikin community na musulmi, akwai ilimi a ciki da sanin ya kamata, akwai kuma tsare gaskiya. To irin wannan ba sa zargin ka dan kayi abin da ya dace da shari'a. Tabbas kuma dole su zarge ka idan kayi abin da yake bai dace da shari'a ba. Wannan haka ake son al'ummar musulmi ta kasance. Kun gane da kyau? To amma yanzu riga ta zanto bai bai. Kila lokacin da za ka yi abin barna cikin al'ummar ka, tunda an saba da shi, sai zanto ba mai zargin ka, shine daidai. Cewa kai gaskiya shine maza za ka sa har wani rinka ci zai yasa, har wani ya buɗe baki yana mamaki, jifa wani ya ce ai kaza. Saboda me? Saboda lalacewar al'umma da lalacewar mutane kenan. Amma in mutane suna kan tsarin Allah da tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to waɗannan duk abin da kaga kai sun zarge ka, to bai dace da daidai ba kenan. Abin da ba su zarge ka ba shine daidai. Shine ma'anar da'a ma yuribuka ila ma la yuribu. Wannan hadisi yana shiga cikin babuka masu tarin yawa daga cikin babukan shari'a, ko a babun aqida, ko a babun fiqh, ko a waɗansu babuka daban na mu'amala. Kamar misali kaɗan daga cikin babuka na wato ainihin ibada, kai ne ka zo kana kokonto cikin sallah, shin wannan sallan raka'a uku ce ne kuwa ko ta huɗu nake ciki, ko dai ta uku ko ta huɗu?
Za mu yi aiki da wannan hadisi, ya ce da ma yuribuka ila ma la yuribu, sai ka ɗauka ta nawa kai kenan, kana tabbas din ta uku shine ma la yuribuka, amma ta huɗu fa kokon kake. Da haka annabi ya ce ƙyale ta, jefar da ita, ka ɗauka ba kai ta huɗu ba, wannan ta uku ce. Idan kai wannan sai kai sujuda ba'di, ko mu ce kai sujudu sahwi, sawa kana qawliyan aw ba'diyan, sujudu sahwi. To kaga wannan ke saboda kai ne kake son ka tabbatar wa kanka haƙƙi. Ka karɓi bashi wajen wani, an yi kuskure ba a rubuta ba, ana kokonto wannan bashin ₦1,000 ne ko 1,200, kai kana kokwanton haka, to nawa za ka mayar da shi? Eh, 1,200. Da kyau, kaga ba za ka mayar da shi mafi ƙarancin adadi ba, dan kana tabbas din bai wuce haka ba. Shine abin da yake tabbar uzum tubri uzum mata bihi. In ka ba da 1,200 ka san ba a bi na ko kwabo, amma inda zaka ba da 1,000 har yanzu zaka zanto kana kokonto cikin cewa kila akwai 200, kila babu. Amma idan ka ba da 1,200 ba, magana ta riga. Kai ne ka tashi lissafin zakka, sai lissafin rikice maka, ina kyautata zaton, kana kyautata zaton dai kila zakkar ka ta bana miliyan 3 ce, to amma kuma kila miliyan 3 ce da 200,000, lissafin ya rikice maka saboda kaza saboda kaza, sai ka bayar da nawa? 3,001,200 don ka fita daga cikin kokon. Haka haka cikin waɗannan kaga duk zai shiga cikin waɗannan babuka, nan babu mu'amala ne, can babu ibadat, haka babuka daban-daban. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Manzo Allah ce fa inna sidqa tuma'anina, ita gaskiya zaka samu akwai hutun zuciya, akwai nutsuwa a cikin aiwatar da gaskiya. In kana jin kayi gaskiya a cikin maganganunka sai ka ga baka da damuwa. An gane ko? Wal kadhiba riba, amma a cikin ƙarya kuwa akwai riba, shine kokonto, rashin nutsuwar zuciya, rashin ɗauron zuciya wuri guda. To ai gaskiya ne, yanzu duk mutumin da ya tuko mota sai ya ɗauko iyalinsa, matarsa ce, ya ɗauko ta a gidan gaba suna tafiya, duk inda zai shiga baya jin kunyar a gan shi. Amma duk mutumin da ya ɗauko matar banza kuwa a gidan gaba a mota yana tafiya, to koya sai kaga akwai inda zai iya zuwa, akwai inda ba zai iya zuwa ba. Kare je wani wurin a ga bai daidai ba. Wannan riba din shi ke nuna abin da yake kai menene? Ƙarya ce. Amma waccan nutsuwar ta ɗazu shi ke nuna abin da zai menene? Gaskiya ne. Shi ne abin da annabi ya kwatanta, fa inna sidqa tumanina wal kadhiba riba. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahihun. Wato kaga wani abu da za mu ƙara samun fa'ida cikin wannan hadisi shine ashe gaskiya tana ƙara sa mutum ya samu natsuwar zuci, kamar yadda kishiyarta ke sa mutum ko baya samun mai natsuwar zuciya. Qawluhu yaribuka, malaka huwa bi fathi al-ya'i wa dhammiha, ko kace da ma yaribuka, ko kace da ma yuribuka, kai wa ya fataha ko kai mata dhamma, a kowanne kai larabcin yayi. Ya rage na mu duba da mai ruwaya ta tabbata, galibin dai ruwaya ta zo da bi dhammil ya. Wa ma'anahu, abin da yake nufi da ya ce da ay utruk ma tashukku fi hillihi, ƙyale duk abin da kake kokwanton halal ne ko haramun ne. Kai ne abu ya zo sai kake kokwanton wannan abin halal ne, wannan abin haramun ne, halal ne ko haramun ne, me za ka yi kenan? Sai ka ƙyale shi. Kamar yadda hadisin Nu'man bin Bashir nuna, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mutashabihat mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Sai annabi ce fa man ittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi, wa man waqa fi shubuhat waqa fil haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta fi. Annabi ce halal a bayyane ke sarari da bayanin Alqur'ani mai girma, haramun ma a bayyane ke sarari da bayanin Alqur'ani mai girma. Tsakanin halal da haramun akwai waɗansu al'amura masu kama da juna, suna da waɗansu sufofi na kamar kasa su cikin dangin halal, suna da waɗansu sufofi a waje ɗaya na kamar kasa su dangin haramun. To irin waɗannan ababai annabi ce la ya'lamu hunna kasirun min nas, da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Wannan ya nuna adadin mutanen da suka san su kaɗan ne. To sai annabi ya ba mu mizani, da abin da kake kokwanton halacci ko haramci sai ka ƙyale shi. Yace dukkan wanda ya nisanci shubha to alal hakika ya riga ya kuɓutar da addininsa, ya kuɓutar da mutuncinsa. Wanda ko da yake zan kema shubha, abin da yake da zirwaye da kamar wanka, to lalle wannan zai sanya kansa cikin tuhuma kuma ya sanya addininsa cikin tuhuma gaba ɗaya. Gane da kyau? Ma'ana utruk ma tashukku fi hillihi wa'dil ila ma tashukku fi. Bar abin da kake kokonto dangane da hillihi, halaccinsa, wa'dil, ka karkata, ila ma la tashukku fihi, zuwa ga abin da baka da kokonto game da halacci, ka tabbatar halal ne kaulan wahida. Wato wannan babban ma'auni ya baka a matsayin ka Hadisi na uku a wannan babu an karɓo shi daga Abu Sufyan, sunansa shine Sakhr ibn Harb, Sakhr ibn Harb radiyallahu anhu. Wato Larabawa babu ruwansu, idan suka tashi sa sunaye su ba haka suke, tunda sunaye ne tun da aka sa su lokacin jahiliya. Kaga Sakhr fa irin falalan dutsen, Harb kuma yaki. To a ce maka Sakhr dan Harb, kai ka sa akwai tashi hankali. Sakhr ibn Harb radiyallahu anhu fi hadisihi tawil, ya faɗa cikin hadisinsa mai tsawon gaske. Wannan hadisi fi qissati Hiraqla, cikin kissar da ta shafi sarkin Romawa da ake kira Hiraql. An gane ku? Shi Hiraql lafazi ne ko laƙabi ne, suna ne na dukkan wanda yake sarautar birnin Rome a wancan lokaci. Kamar yadda Kisra suna ne na dukkan basaraki na daular Farisawa, kamar yadda Najashi suna ne na dukkan wani basaraki na daular mutanen Habasha, kamar yadda Al-Muqawqis suna ne na dukkan wani basaraki da yake mulkin ƙasar Misra, Egypt. To wannan hadisi yana da tsawo, idan ban manta ba shine hadisi na biyar ko wani abu makamancin haka cikin Sahih Bukhari. Abu Sufyan ya ce qala Hiraqlu, Hiraqlu ya faɗa ya ce fa ma za ya amurukum, yake tambayar Abu Sufyan. Abin da ya faru shine Abu Sufyan sun tafi da kayan haja ta kasuwanci na mutanen Makka zuwa ƙasar Sham. Ƙasar Sham can wajen sun Palestine da Syria kenan, daidai lokacin da wannan yanki gaba ɗaya yake ƙarƙashin daular Romawa. To sarkin Rome na wannan lokaci ya kawo ziyara ko rangadi ƙasarsa kenan. Da ya zo sai an ce ai ga waɗansu baƙin Larabawa daga Hijaz sun yi tattaki don kasuwanci. To lokacin labarin annabi ya game ko ina a wannan sassanni, sai ce a kirawo su mu tambaye su mu ji, tun da ɗan garin su ne wannan annabi, menene abin da yake cewa su yi, meye abin da yake cewa su bari, menene alamomi ko siffofinsa, yaya yanayin mabiyansa suke, dan mu ji idan ya dace da abin da ke cikin Linjila mun yadda lalle annabi ne, in ko aka yi rashin sa'a bai dace ba to ya nuna annabin bogi ne ba annabin gaskiya ba ne ba. Sai sa aka kirawo su, ya ɗauki tafinta mai jin larabci ya ce ka tambaye su wane ne shugaban su lokacin Abu Sufyan, dai shine shugaban ayari, shine madugu uban tafiya. Sai ake tambayar Abu Sufyan, sarkin Rom ya ce fa ma za ya amurukum, da me annabi yake umarta ku? Ya annabi sallallahu alaihi yana nufin annabi. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan ba lokacin bai musulunta ba. Abu Sufyan ya ce qultu, sai nace yaqulu ubudullaha wahda wa la tushriku bihi shay'a. Abin da yake ce mana ku bauta ma Allah shi kadai, kar ku hada shi da wani. Watruku ma yaqulu aba'ukum, ku bar abin da iyayenku ke faɗa na nuna cancantar gunki wajen bauta, ku ƙyale wannan. Wa ya'muruna bis sala, yana umartar mu da yin sallah, wa sidiki, yana umartar mu da gaskiya, wal afafi, yana umartar mu da kawar da kai. Al afaf kenan. Ga aikin barna ana yi, ana yayi, kana da kuɗin da zaka yi, kana damar yi inda kaga dama, amma sai ka kawar da kai kamar ma baka san ana yi. To shine al afaf, iffa kenan. Ba wai dan ka jahilci abin ba, kai ma ka san roman abin, kuma ka san in za a yi ga hanyar da zaka bi kai, amma sai kai ƙarfin hali ka cije. Wannan shine iffa. Wasilati, sannan annabi na umartar mu da sadar da zumunci. Ka duba dan Allah irin abin da annabi ke umarni da shi. Dukkan su ababai da ke cike da tsafta da adalci. Umartar mutane cewa su bauta Allah shi kadai, kar su haɗa shi da wani. Umartar mutane su ƙyale gargajiya, abin da sai gada wajen iyaye da kakanni. Umartar mutane da sallah don tabbatar da ibada ga Allah. Umartar mutane da gaskiya don mu'amalar su ta yi kyau, rayuwar su ta yi kyau. Umartar mutane da kawar da kai, umartar mutane da sadar da zumunci. Ba wani alherin duniya da lahira face sai ya shiga cikin abin da annabi ya umarni nan da shi. Tauhidi shine kashin bayan shiga aljanna. Daga baya abin da ke bin sa shine sallah, dan saboda girman sa. Kaga duk an kawo su. Gaskiya shine kashin bayan gudanar al'amura, kasuwanci yayi kyau, mu'amala ta yi kyau, kwangila ta yi kyau, aikin gwamnati yayi kyau idan akwai mai gaskiya a ciki. Allah ya sanya albarka cikin dukkan mu'amalar in akwai gaskiya a ciki. Sannan ga kawar da kai, idan ka samu kuɗi ba ta kife za ka yi ba, morewa za ka yi ba, sai ka kashe ta yadda Allah ya ce. Kaga ga iffa kenan a fa. Sannan kuma ga sadar da zumunci. Idan an hana ka kashe kuɗi ta hanyar barna, sai a ce kashe ta hanyar da ta dace. Ka duba wannan tsari mai ban ƙayyade tsarin addinin musulunci. Cikin abin da bai kai sutura ɗaya ba ko biyu, annabi ya kawo abin da ya shafi rayuwa gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Cikin abin da ya umarni da abin da ya hani sallallahu alaihi wasallam. Mahallin shahid cikin hadisin ya ce wa ya'muruna Ne ko masu arziki ne? Ce ai talakawa ne. Ya ce to karuwa suke ko raguwa suke yi? Ce ai kullum karuwa suke, ci gaba suke, ba sa. To yaya wajen amana fa? Yace yana da ita. Yaya alkawali fa, in yayi yana cikawa? Yace duk, ya ce so nake a tambaye ni in samu wani abun da zan zargi annabi na rasa. Kaje fa lokacin yana kafiri fa. Yace ba dan kar a ruwaito a tarihi na na taɓa yin ƙarya ba, da na yi wa annabi ƙarya. Yana kafiri yake faɗan wannan. Shi ɓata suna ne, ko da a maguzanci na mutanen Makka a ce wani makaryaci ne. Yace ba dan kar su ruwaito bayan na mutu a ce na taɓa yin ƙarya ba, ce da na masa ƙarya. Yace da haka sai nake kirda don cikin abin da ake tambaya ta me zan samu in kushe shi, so nake in kushe shi amma ba zan iya ba. Yace har sai da aka tambaye ni yana cika alkawali, ya ce sai na samu ɗan ta cewa a nan gurin, nace eh to na baya dai gaba ɗaya da muka taɓa yi ya cika, amma yanzu muna cikin wani alƙawarin ba mu sani ba ko zai karya ko ba zai karya, ko zai karya ko ba zai karya ba mu sani ba. Shine sarkin Roma ya ce na tambaye ka mabiyansa talakawa ne ko mawadata, ka ce ka talakawa ne. Ce to ko dama talakawa su ne mabiya annabawa duk inda suke. Na tambaye ka shin raguwa suke ko karuwa, ka ce karuwa suke kullum. Ce to haka imani yake har sai ya cika ya batse. Na tambaye ka wani ya taɓa yin fushi ya bar addinin, ka ce ba wanda ya taɓa yin fushi ya yi tawaye, duk wanda ya shiga ya shiga kenan. Ya ce to haka imani yake in ya cakuɗa da zuciya ba a ja da baya duk wahala. Na tambaye ka cika alkawali, ka ce yana cika. Ya ce to dama siffar annabawa kenan. Ya faɗi dukkan abin da ya kamata ya faɗa. Ya ce to kaga in dai har abin nan da ka faɗa mun yadda na tambaye ka haka yake, ina baka tabbas cewa lalle mulkin sa sai ya kawo kafa ta ɗin ne yake. Sarkin Rumawa sai tashi kan karagar sai tafi. Abu Sufyan ce daga nan mu dai aka yi waje da mu, ya ce lalle da al'amarin dan Abdullahi ya girmama, yanzu har sarkin Rumawa ma yana cewa al'amarin zai mu muna gaba da shi a Maka, muna ganin za mu kurkushe shi, shi yana ce mana wai lamarin su zai zo nan gurin. Aka shiga da shi cikin katar fada, sai ya tara dukkan fada-fada da rabarantinsa, ya rufe wajen mutum 300 da wani abu. Ya ce da su, me za ku ce game da wannan bawan Allah? Kun ji dai abin da na tambaya, kun ji ansar da aka bani, kun ga kishiyar abin da ke cikin littafin ku. Ya tabbatar musu cewa wallahi ku zo ku bi alherin duniya da lahira tun muna shaida juna, tabbas wannan abin da zo da shi annabi ne. Sai suka tashi za su fita gaba ɗaya, lokacin ya sa an rufe kofofi. Ya ce ku dawo, ku dawo, ku dawo, dama na haka ne dan in jarraba imanin ku, ƙarya yake ba annabi ba ne. Ya ga za a yi masa bore saboda mulkin sa ya fasa. To kaga a nan gurin Abu Sufyan ya hikaito wannan hadisi tun lokacin yana abin da ya faru nan, waƙiya nan ta faru yana kafiri, amma yake ba da hadisin bayan me? Bayan musuluntarsa. Tambayar da muka faɗa da yaro ƙarami in yi hadisi yana yaro ya bayar da hadisin ba za a karɓa ba, amma in ya balaga ya bayar za a karɓa. Kafiri in yi hadisi yana cikin kafircin sa ya rawaito hadisin ya faɗa mana ba za mu yarda ba, amma bayan ya musulunta ya faɗa abin da ya ji tun yana kafiri za a yarda da shi. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. الرابع عن أبي ثابت وقيل أبي سعيد وقيل أبي الوليد سهل بن حنيف وهو بدري رضي الله عنه. An karɓo wannan hadisi daga Abu Thabit, haka waɗansu suka masa alkunya Abu Thabit. Wa qila Abi Sa'id, waɗansu suka ce alkunyarsa ita ce Abu Sa'id. Wa qila Abul Walid, waɗansu suka ce alkunyarsa ita ce Abul Walid. Ko dai Abu Thabit ko Abu Sa'id ko Abul Walid. Menene sunansa? Sahal ibn Hunayf, shine Sahal ibn Hunayf. Wa huwa badariyyun, yana cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar, Allah shi kare da gare shi. Anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, lalle manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce, man sa'ala Allah shahadata bi sidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashi. Manzo Allah ce man sa'ala Allah shahadata bi sidqin, dukkan wanda ya roki Allah shahada da gaske, ba ya bogi ba ne yake gaban mu da yanzu na mana shi jarumi ne, yanzu na ya Allah ka arzuta mu da shahada, ya Allah sa mu dace da shahada. A'a, ba wai so yake burge mu ba mai duka lalle wannan da imani, a'a, tsakaninsa da Allah gaskiya ya faɗa. Dukkan wanda ya roki Allah shahada da gaske, ba wai wata manufa ce ta duniya ba, manzo Allah ce Yi wa shahidai din, wa in mata ala firashihi, ko da ko ya mutu akan shimfiɗarsa ta gidansa. Saboda me zai dace da a kai shi matsayin shahidai bayan ko ya mutu a gida bai je yaki ba? Saboda me? Saboda gaskiya. Saboda gaskiya. Lokacin da bakinsa ke furta ina roƙon shahada, ya Allah azzuta ni shahada, abin da baki ke faɗa ya dace da abin da zuciya ta kulla, lalle da gaske ke ba ƙarya yake ba. To kaga wannan kyautata niyya din, gaskiyar nan ita ce abin da za ta tabbatar masa ya samu matsayin shahidai duk da cewa ya mutu a gida. Wannan hadisi rawahu Muslim, al-Imam Muslim ne ya rawaito shi. الخامس حديث نبي عن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: غزا نبي من الانبياء فقال لقومه: لا يتبعني ولا يتبعني رجل ملك بضع امرأة وهو يريد أن يبني بها ولما يبني بها، ولا أحد بنى بيوتا لم يرفع سقوفها، ولا أحد اشترى غنما أو خلفات وهو ينتظر أولادها. فغزا فدنا من القرية صلاة العصر أو قريبا من ذلك، فقال للشمس: إنك مأمورة وأنا مأمور، اللهم احبسها علينا. فحبست حتى فتح الله عليه، فجمع الغنائم، فجاءت يعني النار لتأكلها فلم تطعمها، فقال: إن فيكم غلولا، فليبايعني من كل قبيلة رجل. فلزقت يد رجل بيده، فقال: فيكم الغلول، فليبايعني قبيلتك. فلزقت يد رجلين أو ثلاثة بيده، فقال: فيكم الغلول. فجاءوا برأس مثل رأس بقرة من الذهب فوضعها، فجاءت النار فأكلتها، فلم تحل الغنائم لأحد قبلنا، ثم أحل الله لنا الغنائم لما رأى ولما رأى ضعفنا وعجزنا فأحلها لنا. متفق عليه. Wani hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi. Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah tabbata gare shi ya ce: gaza nabiyyun min al-anbiya, wani annabi cikin annabawa ya fita yaki. Ghazwa, yaƙin da an fita tare da shi annabi kenan. Fa qala liqaumihi, sai ya ce da mutanansa yayin da zai fita yaki ɗin nan: la yatba'ani rajulun malaka bud'a imra'atin. Yace kada mutumin da ya mallaki gabar wata mace ya bi ni, wa huwa yuridu an yabni biha, alhalin an daura aure yana son ya tare da ita, walamma yabni biha, bai riga ya tare da ita ba, ya ce kada zo ce za mu je yaki. Duk ango da aka daura aure, amarya ba ta riga ta tare ba, kare bi ni mu tafi yaki. Saboda mai zuciyarsa za ta zanto mashgul, yana tunanin amarya, ina zai iya sakin ya ɗauki takobi ko kan sakale ya shiga yaki da ikhlasi. Duk mutumin da ya mallaki gabar mace bai riga ya tare da ita ba, to kare ce zai bi ni yaki. Wala ahadun bana buyutan lam yarfa suqufaha, haka koda mutumin da ya gina gidajensa lam yarfa suqufaha, bai riga ya kai ga rufi ba, wato ya kai linta, ya wuce linta, ya kai ƙarshen tsawo, an yi rafta, abin da ya rage buga kwano, ya ce to kare bi ni yaki, dan tunaninsa shine tunanin gidansa. Wala ahadun ishtara ghanaman, haka kar ya bi ni yaki dukkan mutumin da ya sai tumaki da awaki, aw khalifatin, ko raƙuma masu juna biyu, wa huwa yantaziru auladaha, yana jiran haihuwarsu, yana da raƙuma guda biyu ko uku cikin garkensa suna dab da haihuwa, yana tunanin raƙuman za ta haihu ɗaya ko biyu, to kaga bai kamata ya bi shi yaki ba, don saboda wannan tunaninsa tunanin dukiyarsa. Fagaza, sai ya tafi yaki ba tare da waɗannan guda ukun ba, angon da bai tare ba, da mai gidan da ya kammala gini rufi ya rage bai yi ba, da mutumin da ya sai dabbobin da suna da ciki suna dab da haihuwa ba su riga sun haihu ba, ya ce waɗannan kar su bi ni yaki. Ya tafi fagaza, ya tafi ya shiga cikin rantsin yaki. Fadana min alqaryati salatul asri, salatul asri, sai ya kusanci ya ci wannan gari ko alƙarya salatul asri, daidai lokacin da lokacin la'asar yayi, au qariban min zalika, ko kusa da lokacin shigowar lokacin la'asar. Fa qala lishamsi, ya ga rana ta kusa faɗuwa, la'asar ta yi, rana ta kusa faɗuwa, yana bukatan awa 3 ko.
Ko huɗu kafin ya murkushe sojojin nan ya shiga gari. In ko aka bari ba a murkushe su ba, cewa gobe a zuwa karasa, ba a san shirin da za su yi cikin dare ba, a san agajin da za a kawo musu ba. Kaga yanzu lokacin ya yi masa kaɗan. Fa qala li shamsi, sai ce da rana: innaki ma'muratun wa ana ma'mur. Ke umarta ki aka yi, ni ma umarta ta aka yi. Umartar rana aka yi, amma umarni irin na taskhir, an hore ta dan kullum ta fito ta je ta faɗi. Umarta sa aka yi shi wannan annabi, umarni irin na taklif, ɗora masa nauyi cewa yayi yaki. Yace to ba an umarce ki ne ba an umarce ni, ina son in zartar da aiki na, amma na ga kina son ki gaggawa ki je ki faɗi. A wannan sun mun kaɗan, ya za a yi? Yace Allahumma habisha, ya ce ya Allah riƙe ta. Allahumma habisha alaina, ya ce Allah riƙe ta kan mu kar ta je ta faɗi. Manzo Allah ce fa hubisat, sai ko aka riƙe rana ɗin nan can hatta fataha Allahu alaiha, sai Allah ya bashi budi ya ci wannan gari da yake. Fa jama'al ghanaim, ya tara abin nan. To wannan riƙe rana din, waɗansu malamai sun yi saɓani, waɗansu ce gaba ɗaya ne aka sake mayar da ita baya da waɗansu awanni dan ya samu ranar awannin da yake buƙata ya murkushe wannan abokanan adawa. Waɗansu suka ce a'a, a inda take aka tsaye da ita cik ba gaba ba baya har sai da ya ci nasara sannan ta ci gaba. Waɗansu suka ce a'a, gudun da take ne aka rage gudunta. Manzon Allah da ya ce an riƙe wannan rana, Allah ne ya san yayi ya riƙe. Mu dai mun san an riƙe masa rana tunda manzon Allah ya faɗa, mu ma mun gaskata. Amma ba a kallafa mana ba mu gano shin rage gudunta aka yi, shin mayar da ita baya aka yi da awa 2 ko 3, shin riƙe ta aka yi cik ba gaba ba baya har sai da ya ci nasara. Allah ne ya san yayi. Manzon Allah da ya ce an riƙe rana, magana ta riga ta kare. Hatta fataha Allahu alaihi, har sai da Allah ya bashi budin wannan gari. Fa jama'a al-ghanaima, wannan annabi sai zo tare ganimomi, al-ghanaim jami'in na ganima. Fa ja'at, sai wuta ta zo, ya nar, abin da yake nufi ja'at yana nufin wuta, lita'kulaha, dan ta cinye wannan ganima. Dama su mutanen da idan sun yaƙi sun ci nasara ba sa ɗaukar ganima, sai dai su ajiye wuta ta zo ta cinye ta. Falam tat'amha, sai wuta ta ki cin wannan ganima. Bayan an tara ganima wuri guda, alamar cewa akwai tangarda, akwai cikas kenan. Faqala, sai wannan annabi ce inna fikum gululan, lalle cikin ku akwai ha'inci a cikin dukiyar ganima. Al-gulul shine as-sariqatu min al-ganima, mutum ya saci wani abu cikin dukiyar ganima qabla al-qisma, kafin a kai ga rabawa. Da haka sai ce fal yubayi'ini min kulli qabilatin rajulun, ina son kowace kabila ta turo wakili ɗaya ya zo mai mubaya da shi, mu gaisa da shi, dan ya gane cewa daga cikin wace kabila ne aka yi sata. Falazikat yadu rajulin bi yadihi, sai hannun wani mutum ɗaya ya ɗanfare da hannun wannan annabin, alamar waɗanda suka yi satar ganima suna cikin kabilar wannan mutum. Faƙala, sai ya ce da shi fi kumul gulul, lalle cikin kabilar ku akwai wanda a nan ne aka yi ha'incin ganima. Fal tubayi'ni qabilatuka, yanzu kirawo dukkan ɗaiɗaikun kabilan ka su zo su yi mun mubaya. Falatikat yadu rajulaini aw thalathatin bi yadihi, sai hannayen mutane biyu ko uku suka makale jikin hannun wannan annabin, alamar waɗannan mutane guda biyu ko uku su ne suka yi suka saci ganima. Faqala, sai wannan annabi ya ce da su fikumul gulul, lalle cikin ku akwai satar dukiyar ganima, ku ne kuka sata. Faja'u bi ra'sin mithl ra'si baqaratin, sai suka kawo wani katan kai kamar kan saniya, min az-zahabi, na zinariya. Kaga fa mutum ya saci zinari kamar kan saniya, ai ba ƙaramin dukiya ba ce. Fa wada'aha, sai annabin nan ya karɓa, sai ya ajiye wannan dukiya. Fa ja'at an-nar, sai wuta ta zo, fa akalalha, ta hadiye dukkan wannan abu na ganima. Annabi ce falam tahillal ghana'imu li ahadin qabla, kafin mu ba taɓa halattawa wani ganima ba sai mu. Thumma ahalla Allahu lana, sannan Allah ya halatta mana ita ganima din, al-ghanaima, lamma ra'a dhafana, yayin da Ubangiji ya ga raunin mu, wa ajizna, da gajiyawar mu, fa ahallaha lana, sai ya halatta ganima gare mu. Wannan yana cikin al'amuran da aka keɓance al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi, halaccin ganima. Banda mu ba wanda aka halattawa ganima. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari, Imam Muslim suka rawaito. A shahid a cikin hadisi shine me? Eh, muhimmancin gaskiya. Mun fahimci gaskiya a ciki ta hanyar gane kishiyarta. Kishiyarta shine ƙarya. Dan saboda sun ɓoye dukiyar ganima, wannan ke nuna wannan menene? Wato rashin gaskiya ne kenan. Suka ɓoye dukiyar ganima, gashi wuta ta ki cin wannan dukiyar gaba. Wato wannan ke nuna ko da mutum ya yi wani aiki wanda yake na da'a, in akwai ƙarya a ciki sai Allah ya ki karɓar Gano mai laifin, aka mayar da abin, sannan wata aka yi da aikin da suka yi gaba. Ka zuwa fa cikin aikin har akwai annabi, amma an ƙi nuna an yarda da aikin sai bayan gaskiya ta riga ta tabbata shi. Malai ce muttafaqun alaihi. Al khalifat ya zo da lafazin khalifat bi fatah al kha'il mu'jama, da yawa kha'un fataha, faɗin mai khadin mai ɗigo, wato haka ne mai ruwa kenan, wa kasril lami, da yawa lamun kasra, jam'u khalifa, jam'i ne na kalmar khalifa, wa hiya an-naqatu al-hamil. Ita ko khalifa ita ce raƙuma alhamil mai juna biyu. Khalifa ya zama jam'in su kenan. Asadis, hadisi na biyar, na shida kenan kai. Hadisi na shida, an Abi Khalid Hakim bin Hazam radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Khalid. Wani na Abu Khalid? Shine Hakim ibn Hazam, Allah shi kare da gare shi. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Albayyani, masu ciniki guda biyu, bil khiyari, suna da damar zaɓi a tsakaninsu, ma lam yatafarraqa, matuƙar ba su rabu ba. Mai wannan hadisi yake nufi, albayyan ana nufin alba'i wal mushtari, mai saye da mai sayarwa, bil khiyari, an ba su daman zaɓi, ma lam yatafarraqa, matuƙar ba su rabu ba. Wannan shine abin da malaman fiqh suke kira khiyarul majlis. Khiyarul majlis, lokacin da muka zo muka kulla cinikayya, wane gasa ga tinkiya ga akuya zaka saya, nawa? Na saya 1000, a 2000, 5000. To ka saya? Eh, na saya. To muna da daman, matuƙar muna wurin ba mu rabu da juna ba, ina da daman in ce kai, bayan na sayar fa in ce na fasa, ga kuɗin ka, ba na sa, ba ni tinkiya ta, ba na akuya na. Kai ma kana da bayan ka saya, matuƙar ba mu rabu ba, ka ce kai, ba ga sanka, ga dabbar ka, ga hajar ka, ba na kuɗi na. Duk abin da aka kulla ciniki, ko mota, ko mashin, ko katan ɗin madara, ko buhun shinkafa, ko suminti, ko duk, ko gida, ko menene aka kulla ciniki, shari'a ta ba da dama, saboda rangwame irin na shari'ar musulunci, ta ba da daman abin da ake kira khiyarul majlis. Lokacin da ake wajen ba a riga an rabu da juna ba, mai saye yana da dama ya ce na fasa, ga hajar ka, ba ni kuɗi na. Mai sayarwa yana da dama ya ce na fasa, ga kuɗin ka, ba na haja ta. In aka yi haka ya halatta, matuƙar ba a rabu ba. Shine ma'anan albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Masu cinikayya biyu, mai saye da mai sayarwa, bil khiyari, an ba su daman khiyarul majlis, an ba su zaɓi na zartar da kasuwanci ko fasa shi. Malam ya tafarraqa, matuƙar ba su rabu ba. To wata irin rabuwa ake nufi a nan gurin? Sai malamai suka yi saɓani, waɗansu suka ce at-tafarruqu bil abdan, waɗansu suka ce a tafarruqun bil kalam. Imam Malik ibn Anas a fahimtarsa yana ganin ka saya, na sayar, bisa ga kuɗi na kuɗi kaza, to ga kuɗin na ƙirga, kuɗi sun cika, eh sun cika, to shikenan sai na karɓi kuɗi na sa aljihuna, kai kuma ka karɓi haja ka ajiye a wurinka. Sai muka shiga wata siyasa, wai na ji an yi naɗin ministoci ko eh dawa dawa, ya yan majalisa sun tabbatar ko ba su zartar ba. Imam Malik ce maganar kasuwanci yanzu ta riga ta ƙare, tunda har kun shiga sabon labari, tunda wannan labarin da kuka shiga sabo cikin kasuwanci yake ko waje, kun riga kun rabu kenan. Ko da kuna kan shimfiɗa ɗaya, daga baya mai haja ba zai zo bai ce na fasa, ba na kuɗi na, ga hajar ka, ba zai zo bai ce kai na fasa, ba na haja ta, ga kuɗin ka. Mai wannan ba zai zo bai ce a ga kuɗin ka, ba na haja ta. A'a, matuƙar kun rabu da zance, kun rabu da wannan kasuwancin, kun shiga wani abu, to ya ƙare kenan. Khiyarul majlis intahal muddatu. Amma lokacin da kuke cikin kullawa, ka saya, na saya, an saya, a ban sayar ba, ƙara rage, har ka yadda ga kuɗi, to ka saya, eh na saya, to yanzu dai ga kuɗi, bari in kirgo maka sauran, ƙirga ka gani wannan sun cika ko ba su cika ba. To ana cikin wannan kana da daman ka ce na fasa, ko shi ya fasa. Amma da kun gama wannan kuka shiga sabon labari, Imam Malik ya ce kun riga kun rabu.
Ga kuɗin ka, ba ni takardun floti na ko gidana, matakar kuna zauna. To wace ce kenan magana mai ƙarfi cikin waɗannan maganganu guda biyu? Magana ta biyu ina ita tafi ƙarfi. Dan cikin marwaita hadisin akwai Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya kasance in ya je kasuwa ya sayi wani abu a wurinka, ka saya na biya, na saya na biya, ko da yana zaune a wajen, idan yana jin tsoron kar ka fasa tun da ya riga ba kuɗi, sai ya tashi ya bar wannan na ya taku ɗaya, biyu, uku, sai ya dawo ya zauna. Ma'ana khiyarul majlis ya yi ya kare. Ko daga baya ka ce abin da ya ce ai wannan khiyarul majlis lokacin sa ya riga da annabi ya ce malami ta farraqa wa gar tafarraqa, yani kharajtu wa raja'tu, na fita na dawo ne. Ko da bayan bishiya ka je ka dan kewayo ka dawo, wato kun rabu, yan sabuwar haɗuwa ce ba ta wancan kasuwanci. Damar da aka bayar na fasawa ko ci gaba yan ta riga ta wuce lokacin ta. Kun fahimta da kyau? Shine ma'anan albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Manzo Allah ce fa in sadaqa wa bayyana. To kaga shi sa ake rinjayar da wancan magana, suka ce Abdullahi dan Umar yana cikin marwaita hadisin, gashi ya fassara hadisin da wannan. Suka ce ka'ida ko shine rawin hadisi in ya fassara shi da abin da baya cin karo da zahirinsa, to fassararsa ita ake fifita sama da fassarar kowa, li'annahu adra bima rawa, dan ya fi kowa sanin abin da ya ruwaito. Shi ya ruwaito hadisin kuma ga yadda ya fassara shi. Kun gane da kyau? Fa in sadaqa wa bayyana, in sun yi gaskiya so masu hulɗar saye da sayarwa, wa bayyana kuma suka bayyana aibin da ke ciki, kai mai haja ka ce to da ganin wannan katan ɗin fa ka ga mai kyau ne, wancan ɗayan akwai damage guda ɗaya ciki. Da na ganin shinkafar nan buhu guda biyar ɗin da gani mai kyau ne, to akwai ɗaya daga ciki fa ruwa ya dake shi, kar ka je ciki ga lema ka ce na ha'ince ka. Shine bayanin da ake buƙata mai haja yi. Dole ne mai haja da zai sayar da haja kar ya bari in akwai damage ya faɗa akwai damage. Ya sayo yadi zai sayar, ya san wannan bandar din ya cika, wancan bai cika ba, wannan akwai damage, wancan ba damage. In ka zo saya dole ce wannan akwai damage a ciki, bai da kyau. Amma in zaka saya ka gashi, kana buƙatar yadi 10, to tara zaka samu, dan ɗaya ya lalace. Dole yi wannan bayani. Shi ko mai bayarwa yayin da zai bayar da kuɗi dole ya faɗa, ya ce kar ga 'yan naira 50 50 ɗin suna cikin rafa ɗinsu, to lalle a tsakiya akwai yagaggu guda biyu. Dole ya bayani. Lalle akwai wanda ba ta da kyau, lalle a ciki akwai wanda na gane damage ce. In za ka karɓa haka to shikenan za ta iya shiga, in ka je ka kai banki ko kai gidan mai ka sha mai, shikenan za ta wuce, amma dai akwai damage a ciki. Dole mai haja ya bayani, dole mai kuɗi kuma ya yi bayani. Abinda manzon Allah ya wajabta musu kenan. Dole kasuwanci akan waɗannan ababe guda biyu ke ginuwa, as-sidqu wal bayan. As-sidqu fil ikhbar wal bayan fil aib kenan. Ka ba da gaskiya cikin abin da zaka ba da labari game da hajarka, ka bayyana aibin da ka riga ka sani game da hajarka. Dole sai an yi wannan. Manzo Allah ce fa in sadaqa wa bayyana, idan sun yi gaskiya sun yi bayani, burika lahum wa fi bai'ihima, sai a sa musu albarka cikin kasuwancin su. Kai da ka sayar da haja, kuɗin nan da ka samu da ribar da ke ciki sai Allah ya sanya albarka a ciki. Menene albarka? Ka daɗe kana morar ribar ba tare da ta ƙare da wuri ba. Kai kuma da ka sai wannan haja, haja da ka saya sai ka daɗe kana morar ta ba tare da ta lalace ba. In mota ce, sanadiyar gaskiya da kai, sanadiyar bayani da kai cikin menene, sai ka daɗe kana hawanta shekara 5, shekara 6, shekara 10 kana hawanta tana lafiya kalau. Shi ma kuɗin da ya samu sai ya daɗe yana morar su. Abin da wani zai kashe a yini, shi sai ya yi ne 5 kafin ya kashe. Allah ya rage masa matsalolin kashewa. Amma duk in muka ƙi yin gaskiya tsakanin mai saye da mai sayarwa, kai da kai ciniki ka tara kuɗi da yawa, me zai faru? Sai Allah ya buɗe maka ƙofofin kashe su. Kaga kuɗin kamar ƙyarta musu a shana kake, suna ta tafiya a banza a wofi. Kai kuma da kai ha'inci kama hajar da ka saya sai Allah ya kisa mata albarka. Ka sai shadda amma ka zalunci wanda ka saya a wajensa, sai ka jira ka zauna kan benci, sai ka tashi kya ta tsage. Abin ya ƙona maka ne, sabuwar riga ƙauren gidanka ya yaga ma ita. Hannun mota ka je rufe ka rufe da ita, ka ja ka yaga ta. Duk matsaloli sai su zo su yi ta faɗawa cikin hajar da ka saya. To wannan ke sa ka ga cewa muna ta samun kuɗi, amma kuma kuɗin ba sa iya magance mana matsalolinmu, saboda albarkar da ke ciki ne Allah ya cire. Ita albarka idan Allah ya sa cikin ɗabu kankane sai ka daɗe kana morarsa, amma komin yawan abin Allah bai sa albarka ba sai ka kasa jin daɗinsa. Kana da kuɗin baka barci da wuri irin yadda talaka ke bacci da wuri. Kana da kuɗin baka da kwanciyar hankali, baka da kwanciyar rai.
Su talotalo, tantabara, duk baka jin daɗin su, kuma firgigin ka kasa barci cikin dare. Wallahi duk zare albarka ne da Allah ke yi sakamakon rashin gaskiya cikin mu'amalolin mu. Allah ya tsare. Mazala ce wa in kazaba wa katama, in suka yi wa juna ƙarya, wa katama suka ɓoye aibin da ke cikin haja, mai aibu ya ɓoye aibin da ke cikin hajarsa, mai kuɗi ya ɓoye aibin da ke cikin kuɗinsa. Mazala ce muhiqat barakatu bai, sai a tafiyar da albarkar kasuwancin su gaba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Sai mu dakata a nan, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum. Kawai yana neman ƙarin bayani dangane da cewa ƙarya tana da riba, gaskiya kuma akwai natsuwa ciki. Riba ɗin ba riba ta ka ta Hausa ba. Arribatu da larabci wato kokonto ke, ko rashin natsuwar zuciya kan abu. Kana yin abu kai kanka zuciyarka ba ta yadda ba cewa gaskiya ba ne, to wannan alama ce ta ƙaryar abu. Wannan natsuwa kuma shine ɗauruwar zuciya kan abu. Don haka ba wai riba ta kalmar Hausa da ka saba ji ba. Wannan kuma yake cewa a hadisi, a ɗaya daga cikin hadisin da muka karanta cewa mutumin da ya yi gini bai riga ya rufe ba zai je yaki ba. Wannan yana waɗanda suke da kangaye su ma ba za su je yaki ba. Ai shi ma ba ci aka kare je ba, siyasar wannan annabin ce shi ya je tafi yana son ya tafi da jarumai. Sai yake ganin dukkan mutumin da ya aure bai riga ya tare da matar ba, to tunanin amaryarsa fa shine a gabansa, da wuya iya samun jajircewa wajen yaki, da haka ya ce kar su bi shi. Haka mutumin da ya gida ya kai ga rufi bai riga ya rufe ba, shi ma hankalinsa zai rabu, ba zai tsaya wajen yaki ba. Amma ba ce haramun ne su je ba. Kuma wannan shari'ar waɗansu annabawa ce kafin ba mu shari'a ba. Har yanzu idan shugaba ya ga dama za ka bi shi yaki, ya hango cewa kai za ka raunana mutane ya hana ka, dole ka hana. Wannan kuma yake cewa wani son a yi masa bayani game da masabuki da liman ya jawo shi ya ƙara sa mutane sallah, to ya za a wajen yin sallama? Kun ga sai ku ta tambaya kan abin da bai faru ko bai taɓa faruwa ba. Duk wannan tambayar wai yadda ake yin ta, wai kamar liman ne ya riga ya yi sallah raka'a biyu ko uku, ba saura ɗaya a ƙarasa ba ya raka'a uku, to wai sai wani mamu ya zo ya shiga sallah, da ya shiga sallah sai alwala liman ta warware, sai ya jawo wannan mamu din wanda yanzu ya shigo don yi wa mutane limanci. To ya sauran mamu din za su yi waɗanda su tuni an riga an fara sallah da su? Yanzu wannan ba wanda zai ce a rayuwarsa ya taɓa ganin ya faru. Me amfanin ka yi tambaya kan abin da kai bai taɓa faruwa ba a zamanin ka? Sai su ne malamai suke cewa a ra'aita, a ra'aitiyun kenan, a ra'aitu law kana kaza maza ya ku, da kaza ta faru me hukunci? Sai suka ce dawo hatta ya ku ƙyale sai faru sannan ka zo ka tambaya. In bai faru ba ka daina ƙoƙarin tambaya. Akwai abubuwa da dama da ya kamata ka fahimta a matsayin ka na musulmi. Zikiran annabi na safe, zikiran yamma, na kwanciyar barci, na tashi daga barci, kaifiya na salatin annabi yadda sunna ta koyar, kaifiya na kaza. Ka ji wata tambayoyin sahabbai sai mutum ya zo ce annabi dulla ne ala amalin yudkhilul jannata wa ba'id minan nar. Nuna mun aikin da zai kusantar da ni aljanna ne santar da ni daga wuta. Kaga tambaya mai ma'ana ke. Sai annabi ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Sai wani zo ce yanzu annabi idan na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza zan shiga aljanna. Annabi ce masa i za ka shiga aljanna idan kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Wani ya ce kaza, to amma sai mu yi tambayar abin da bai shafe mu ba. Masabuki yayi kaza, wani mai ciki yayi kaza, wace ce tayi kaza, tambayar da kuma an sha ansa. Saboda haka da Allah waɗannan tambayoyin ya kamata mu daina. Ko tambayar ya kamata ya zanto akwai ci gaba tsakanin mai zuwa karatu da wanda baya zuwa karatu. Kaddara hakan ta riga ta faru, liman ya zo ya jawo ka bayan ya riga ya raka uku, ka ta farko a wajen ka, ga waɗansu an fara da su. Ka kai za ka yi gini akan sallar ka, cewa yanzu wannan ita ce ta ɗaya. Da haka za ka ci gaba ne kamar yadda ka san yanzu ka fara sallah da.
Nan muna karatu a makaranta, sai wani bawan Allah sai ya zo ya yake mun tambaya, ya bi kurma sallah, bai san cewa kurma ba ne ba sai bayan sun gama sallah sannan ya gane kurma ne. Shi ne yake zuwa yake tambayar mu cewa shin ya halatta a bi kurma sallah?
Eh, ya bi kurma sallah sai bayan an gama sallah ya gane kurma ne, sallar sa ta yi. Shi sallah, shi kurma idan ya sallah shi kadai ta inganta ko ta inganta ba?
Shi ne dama muke son mu.
Yanzu ai tambayar ka nake. Kurma idan ya sallah ta inganta ko ta inganta ba?
Eh, gaskiya shi ne ni ban sani ba ne ba. Ni ya sa mai tambayar ku.
A yanzu kana kokwanton sallar kurma ko ta inganta ko ta inganta ba? Muna magana ƙyale kar wanda ya bi shi kadai muke ga magana a matsayinsa na kurma, in yi sallah ta yi ko ta yi ba?
Eh, gaskiya ta yi.
Shikenan, duk wanda ya sallah shi kadai in ta yi ya halatta kuma ya mutane limanci, ka'idar kenan. Wannan yake cewa ko hadisin da ke cewa dukkan wanda ya mun sallama Allah zai dawo mun gare na in yi mayar masa da sallamarsa. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam to wai ya zo cikin littafin as-sunan wal mubtadi'at. Shi mai littafin yana nuna cewa kamar in har haka ne kuwa, to a kullum ran annabi za ta je gare shi da fita sau wani adadi mai yawan gaske, wanda wannan kuma ya saba da abin da yake sananne cewa dai mutuwa guda biyu ce kawai, saboda faɗin Allah ta'ala qadar bana amata nafsin. Wannan ijtihadin sa ne faɗa, annabi ya riga ya faɗa kuma hadisi ne ingantacce. Duk lokacin da kai masa sallama Allah zai mayar masa da ransa ya dawo maka, ya ce maka wa alaikum assalam. To amma wace kaifiya, yaya Allah ke dawo masa ba mu sani ba, abu ne da yake ya shafi gaibi. Idan Allah ba da labarin dole ka gaskata, ba lalle ne ka san kaifiya ba. Cikin littafin as-sunan wal mubtadi'at, littafi ne da mai shi yayi dan yaƙar bid'o'i ya kuma kafa sunna. To amma shi kansa kuma wani lokacin ya faɗa cikin waɗansu 'yan bid'o'in ƙanana haka ba da niyya ba. San ƙarancin bincike na sa mutum ya faɗa wani abu, tunda ba wanda yake kuɓuta daga kuskure. Ina zuwa. Ya halatta ga mutumin da aka saya abinsa bayan an biya sai ga aibin wannan abu a ɓata ciniki? Wannan tambaya ce mai kyau. Dukkan wanda ya sai wata haja tsammaninsa mai kyau ce, dan mai hajar ya bayyana cewa mai kyau ce, ko alal aƙalli ya ɓoye aibun, bai ce tana da aibu ba, ka saya. Sai da ka je gida sai ka je ka ga akwai aibu a ciki. Kana da ɗaya daga cikin dama guda uku: ko dai ka yafe ka riƙe ta tare da aibunta haka, ko ka dawo da wannan hajar ka ce ga hajar ka ba ni kuɗi na don na same ta ba yadda take ba, shi kuma dole ya karɓa. Ko kuma ka dawo da wannan hajar ka ce to wannan yadin da na saya yadi 10, na je na samu ɗaya daga ciki ya lalace, zan yi hasarar yadi ɗaya su koma tara, da haka yanzu ba ni kuɗin yadi ɗaya, ni zan riƙe tara. Kun fahimci wannan da kyau? Ka karɓi wani kuɗi daga wurin ɗan kasuwar gwargwadon abin da za ka toshe gibi na wannan aibu. Idan kai wannan ya halatta. In ka karɓa da aibun ka riƙe wannan ka yafe masa. In ka dawo ka ce ba kuɗin ka, ba kai laifi ba. In ka dawo ka ce ba kuɗin ka zai baka gaba ɗaya ba, amma ya baka kuɗi daidai abin da yake ya shafi wannan aibun, to wannan kuma ya halatta. Cikin waɗannan uku duk wanda kai ya halatta. Duk wanda ya je samu aibu ya halatta ya mayar da abu, kuma dole ne ga ɗan kasuwa ya karɓi wannan abu inda akwai aibu. In ya ƙi karɓa ya zalunce ka, lahira na nan jiransa a nan, in ya ƙi biya a can zai je ya biya inda ya fi tsada da yawa.
Hadisi na ƙarshe da muka karanta, kamar yanzu misali mutum ya zo ya sayayya sai ya deposit, sai aka rabu. Bayan na dawo sai na ce na fasa ciniki.
Ya halatta. Kai ne kai sayayya kuka zo kuka yi deposit, daga baya sai ka zo ka ce ka fasa ciniki, aka gama fara. Sai dai in ka yanzu misali idan na zo na ba da deposit a cikin harkar kasuwanci, me ke nufi? Na gama saya ko ban gama saya ba?
Ajiya ce.
Sai an cika ne. Yanzu na ajiya ce kawai, ba ciniki ba ne ba kenan. Idan ka zo kana dama ka karɓi kuɗinka.
Malam, wani in ka zo kusa wani ya iya zuwa zai sayi ya sayi abinci.
Ban ji ba.
Wani zai iya zuwa a yanzu da ya kace ya sayi abinci a bayan an ba da deposit.
Eh, to ai ba ku riga ku gama ciniki ba. Ai shi yasa na tambaye ku, ku kuke kasuwa, ku kuke zuwa kasuwa. Kullum ana gina shari'a akan urfin mutane ne, in dai mu'amala ne. Babu mu'amala urf mai mutane suka saba gudanarwa tsakaninsu. To wannan abin da shi ake mu'amalantar ku da shi.
Mu mun saba idan an yi deposit ba za ka saida ba sai lokacin da ya ɗauka, idan bai zo ba shi kenan sai ka saya.
Idan na ba da deposit na ce daga nan gurin zuwa sati mai Kai na kaya. Wannan babu laifi.
Malam, idan ya mace fa?
Kusa mu gama da shi, ka fahimta? Wannan babu laifi cikin wannan tsari. Amma duk da za a yi cinikayya ƙaunar wahidan guda ɗaya shine yafi. Saboda ina ganin a cikin deposit ɗin nan dole za a samu wani ɗan ha'intar juna. Ta iya wa mutum ya je daga baya ga hajar a wani wuri ta sauko sama da yadda wanda ne ba shi farashi.
In ya dawo ba za a ba shi kuɗinsa ba, sai an sayar da kayan tukuna za a ba shi.
Ba za a ba shi kuɗinsa ba. Eh?
Sai an sayar da kayan tukuna za a ba shi kuɗin.
Sai yan kuɗin sun kare a kasuwa, ai sai yan hajar ta kare a kasuwa sannan a ba shi kuɗinsa.
Ma'ana sai an sayar da kayan, misali ya sayi mota ya ba da deposit. To ran da duk ya dawo ya ce ya fasa, ba za a ba shi kuɗin ba. Sai in an sayar da motar tukuna za a biya shi.
A gani gaskiya akwai wani abu na zalunci a ciki. Wannan deposit ɗin da yakan ba zai samu shiga sosai ba gaskiya. Da akwai wani abu na zalunci, ya dawo ya ce ya fasa, sai a ce an hana shi kuɗinsa, don ana jin tsoron ko ya samu wani farashi ƙasa da aka ba shi kenan.
Wani lokacin ba kuɗin malam. Deposit ɗin an kashe. An juya shi.
Kuma wata matsala shine kaga yanzu da aka karɓi deposit ɗinsa za a je a juya shi a samu ribarsa, kuma a cikin ribar nan ba za a ba shi wani abu. Akwai illoli masu yawa cikin wannan deposit ɗin. Mafi kyau a yi ciniki kawai na wahidan, abin da ya kamata a kulla, na sai wannan haja kuɗi kaza, yanzu ba da kuɗi zan kawo nan gaba, kaga ran bashi ne aka baka kenan. An amince an baiwa mutum bashi kenan.
Karmakallahu, abin da suke nufi da haka, in an ba da deposit, wannan kuɗin da aka ƙi baka, in aka sai da wannan hajar, in bata kai ka'idar yadda ka sayar ba a yadda ake yi a halin yanzu, to za a yi muke daga cikin wannan kuɗin ka kai asara.
Na.
Haka magana take.
Kai da ka bayar da kuɗin?
Eh, deposit wanda ka bayar, deposit ɗin ka aje.
Eh.
To lokacin da ka ɗau sati baka dawo ba, sai bayan ka dawo kace ka fasa, to shi wanda ka sa ba zai baka kuɗin ka ba.
Sai ya riƙe wani abu a ciki.
Sai ya riƙe, in ya sai da wannan hajar, in ta kai yadda ka saya, falillahi alhamdu, in bata kai ba zai ce ai kai ka tsare mata dukiya.
To kaga wannan zalunci zalunci ne wannan. Shari'a ba ta tabbatar da wannan ba, zalunci ne.
Wannan shi nake so.
Na'am.
Har sharaɗi.
Wannan kamar game da bayanin da kai na in mutum ya sai abu da aibu zai iya yi mai.
Eh.
To na kasance ina saya a wajen wani haka, ina sayan credit. Ya kasance na saya akwai wasu masu aibi amma ban sani ba. Zan iya na ajiye daga baya in na tashi sayan wani in mayar masa cewa wannan mai aibi ne ko kuma in bashi.
Ai duk magana ɗaya ce, babu bambanci tsakanin abin da na faɗa da yanzu abin da kake cewa. Ai ba ta kai sai in kana wurin ka ga aibu ka dawo, ko ka je gida ka ga aibu za ka dawo da shi. Ko ka je garin ka ga aibu ya halatta ka dawo da shi.
Ni na saya ne mai aibi amma kuma ya kwan biyu a wajena. Zan iya mayar masa?
Duk lokacin da ka ga ai shine babu bambanci. Duk lokacin da ka ga aibu za ka dawo da shi. Ya mayar maka da kayanka. Kai ku yi haƙuri, yau dai bana jin daɗi sosai, bana jin sauƙi sosai. Ku yi haƙuri haka. Na ji na daina fahimtar abin da kuke faɗa sosai, kuma kar ku daina fahimtar wanda nake faɗa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Saboda a cikin jihadi akwai shahada. Shahidai kuwa Allah ya ce rayayyu ne, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Su suna nan a raye ana arzuta su. Rayukansu da aka zare daga jikinsu za a sa cikin cikin ko kundin wani tsuntsaye kwarra da suke kaiwa su komo cikin aljanna. An kai ruhinsu aljanna.